السيد الخليفة العام.
Shugaba babban magaji khalifa na sashen ilimi na Darul Ulumul Muhammadiyya Al-Gausiyya da ɗaukacin mahalarta taron, kowa da sunansa da kuma matsayinsa abin yabo. Aminci da rahmar Allah maɗaukaki da albarkatunsa su tabbata a gare ku.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن آفة الإنسان
Lallai babbar matsalar ɗan adam tun daga saukowar ɗan adam na farko a doron ƙasa har zuwa yau tana bayyana ne a cikin fatarar ruhi, rahin ci gaban ruhi. Kuma da za ku amince da ni idan na ce lallai ɗan adam ɗin da ya gaza binne gawar ɗan uwansa a farkon farawar bil'adama har yanzu yana fafutuka akan hakan, amma bai kai ga gaci ba. Kuma lallai akwai abin mamaki da koyi a cikin faɗin masanin nan na ƙasar Indiya wanda ya ce lallai ɗan adam na wannan zamani ya samu damar tashi a sararin samaniya kamar tsuntsu, kuma ya yi nutsewa a cikin teku kamar kifi, amma yana buƙatar ya koyi tafiya a doron ƙasa a matsayinsa na ɗan adam.
الحكيم الهندي القائل إن الإنسان المعاصر استطاع أن يحلق في الفضاء كالطير، وأن يغوص في البحر كالحوت، ولكنه يعوزه المشي على الأرض كإنسان. هذه الآفة هي التي
Wannan matsalar ita ce ta sanya zababbun bayi daga cikin bayan Allah suka yi ƙoƙarin samar da haihuwa ta ma'ana, ma'ana haihuwar ruhi, ko kuma a taƙaice dawo da tunani na ruhi. Wannan tunani na ruhi wanda ake fahimta daga faɗin Ubangiji mai gaskiya da ɗaukaka: mu koma ga tsarkakewa, tsarkake rai. Wannan rai wanda aka ɗora wa nauyi ba kamar sauran halittun Allah Maɗaukakin Sarki ba wajen neman ma'anarsa. Sai ya ce, Allah Maɗaukakin Sarki na cewa, ina rantsuwa da rana da haskenta na hantsi, da wata idan ya biyo bayanta, da rana idan ta bayyana ta, da dare idan ya rufe ta, da sama da wanda ya gina ta, da ƙasa da wanda ya shimfiɗa ta. Dukkansu sun zo da siffa tabbatacciya in ban da rai, wato nafsi, da rai da wanda ya daidaita shi. Don haka kamar an ɗora masa nauyin neman ma'anarsa, ma'ana bayaninsa, ko da ko ya faɗa zuwa mafi ƙasƙancin matsayi da rami mafi ƙasƙanci. Sun koma ga bayanin sufanci na ishara zuwa ga alwala da ruwan gaibu, kamar yadda faɗin mawaƙi yake cewa, yin alwala da ruwan gaibu idan kai mai asiri ne, in ba haka ba kuma sai ka yi taimama da ƙasa ko akan dutse, wanda hakan shine komawa zuwa babban jihadi.
معجم الطبراني والبزار وغيرهم رجعوا إلى الجهاد في
Babban jihadi shine jihadin zuciya, nafsi. Ko da yake akwai magana ta fuskar ingancin hadisin, amma akwai shaidu da suke tabbatar da shi daga wasu hadisan na daban, bisa ruwayar Abdullahi bin Amru bin Al'as da Fadl bin Ubaid a cikin faɗin masoyi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai jihadi shine wanda ya jihadi da kansa, ma'ana da zuciyarsa. Kuma an ruwaito hadisin a cikin Musnad na Imam Ahmad da Sahih na Ibn Hibban da Mu'jam na Tabarani da Albazar da sauransu. Sun koma ga jihadi saboda Allah, domin jihadi, ya ku ‘yan uwana na imani, ya kasu kashi biyu: jihadi don ɗaukar kalmar Allah fi sabilillahi, wanda shine yaƙi domin tunkuɗe zalunci da tunkuɗe barna a ban ƙasa, kamar yadda ya zo cewa, ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku a tafarkin Allah, kada ku ƙetare haddi, lalle Allah baya son masu ƙetare haddi. Da kuma wani jihadin na daban wanda shine jihadi mafi ɗaukaka, mafi girma kuma mafi daraja a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Allah ya jingina shi zuwa ga kansa, ya kira shi da jihadi saboda shi. Ku yi jihadi saboda Allah iyakar jihadinsa. Shi ne ya zaɓe ku kuma bai sanya muku wata Ƙuntatawa a cikin addini, addinin ubanku Ibrahim. Kuma kowa ya sani cewa ubanmu Ibrahim bai taɓa zara takobi ta fuskar yaƙar kowa ba.
هاري رحمه الله، هذا العالم الذي أجمع كل من
Kuma ya zo a cikin faɗinsa cewa kuma ku yi fafutuka, wato jihadi a cikin al'amarin Allah da haƙƙin fafutukarsa, shi ne ya zaɓe ku, wato addinin mahaifinku Ibrahim. Kuma lallai akan gaba a cikin waɗannan da aka dace da su akwai shugaba Imam, hasken al'umma, masani mai gudun duniya, wanda ya san Allah, arif billah, mai tarbiya kuma mai ɗaukakawa, Shehu Karam Sha Al-Azhari, Allah ya yi masa rahama. Wannan masani wanda duk ya duba tarihin rayuwarsa
ولكني وإن لم أقرأ
kuma tsarkake zuciya, wato tasawuf ko tsarkakewa, ita ce kyawawan ɗabi'u. Saboda haka duk wanda ya fi ka kyawawan ɗabi'u, to ya fi ka a cikin tasawuf. Kuma ko da yake ban dace ba, kuma dama na dace na karanta ayyukan wannan babban masani, wato littattafansa, amma ni ko da ban karanta abin da alƙalaminsa ya rubuta ba, to lallai na karanta abubuwa da dama daga abin da zuciyarsa ta rubuta. Na karanta abubuwa da dama daga cikin littattafansa na gaskiya, waɗanda su ne waɗannan fuskoki masu haske da wasunsu da wasunsu da suka cika sararin samaniya da haske da shirya, daga waɗanda suka cika duniya da ilimi da tsoron Allah, daga waɗanda suka ɗaga tutar ilimi tana karkaɗawa a cikin halittu. Don haka wannan wallafa ita ce mafi alherin wallafa, kuma Allah ya saka wa shugaba, wato Imam Abul Abbas Al-Mursi, da alheri, Allah ya yarda da shi. Lokacin da aka tambaye shi game da littattafansa, wato wallafe-wallafensa, sai ya ce, "Ɗalibaina su ne littattafaina."
ولجميع الحاضرين أن نواصل السير في هذا الدرب الذي رسمه أسلافنا.
Kuma abu na ƙarshe da zan kammala wannan ɗan gajeren tsokaci a matsayin jan hankali ga kaina da kuma dukan waɗanda suke wannan wurin shine mu ci gaba da tafiya akan wannan tafarki da magabatanmu suka asasa, yardar Allah ta tabbata a gare su. Domin kuwa Shehu bai kasance kawai ako wanda yake maimaita abin da magabatansa suka bari ba, a'a, ya kasance mai sabuntawa, wato mujaddadi. Ya kasance mai jaddadawa na gaskiya, ya kasance mai jaddadawa a fannin ilimi, ya kasance mai jaddadawa wajen haɗa koyarwa ta da da koyarwa ta zamani, ya kasance mai jaddadawa wajen sake dasa Jami'ar Al-Azhar a ƙasar Pakistan ko kuma a gabas baki ɗaya. Don haka idan muka ce Darul Ulumul Muhammadiyya Al-Gausiya wani sashe ne na Al-Azhar da aka dasa a wannan yankin, kuma ta riga ta fitar da 'ya'yanta da irinta, kuma ga su nan suna yaɗa ilimi da shiriya, suna yaɗa saƙon Al-Azhar al-Sharif a waɗannan ƙasashe. Allah ya saka musu da alheri, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya saka waɗannan masu fafutuka da suke tsaye wajen ɗorewar wannan tafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa su da taimako ruhi da gare shi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su nasara a cikin tafiyarsu, kuma ya dawwamar da wannan babban ginin ilimi wanda a halin yanzu rassan da suka kai ɗaruruwa, kuma insha Allahu nan da ƙasa da shekaru 10 za mu yi bikin kai wasu dubu-dubu. Don haka kowane ɗaya daga cikin ku insha Allah reshe ne na Darul Ulum a duk inda yake da kuma inda aka same shi, kuma waɗannan rassa za su gaba da bazuwa har abada insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
حيث حل وحيث وجد، وستمتد هذه الفروع إلى أبد الآبدين إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.